Daga babban matsalar da 'yan bidi'a ke zargin Ahlus Sunna da su shine Ahlus Sunna ba sa son Annabi. Su dole sai an ɗauki siffar Allah an bawa, an ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabin ne ya ce haka ba, annabin ne ya ce haka ba. Duk inda ɗan bidi'a zai magana, 'yan izala, wahabiyawa, maƙiya manzo. Shi dole sai an yadda annabi, siffofin Allah siffofin annabi ne. Kuma ƙarya yake, yana so ya ɗauki siffofin Allah ya ba shehunnansa ne, ba za ta yiwu ba. Shi yasa ya tsaya sai an fara ba annabi. Idan aka yadda aka ba annabi, to daga nan sai gangaro ya ba shehunnansa. Shegantaka ce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya taɓa cewa bauta masa? Ya taɓa? Shi ya karantar da wannan. Wani ne kawai zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sha Allahu wa shi'ita, in Allah ya so kai ma ka so. Manzon Allah ya ce aja'altani lillahi niddan. Annabi yana kishin gida, ya wube tashi zaune, idanunsa suka yi ja, ya daga murya yana magana da ƙarfi, yana kasa ni in zama kishiya ga Allah? Ka ce in Allah ya so ni ma na so, in Allah ya so an gama. To yanzu da zaka ce in Allah ya so shi kadai, ko annabi bai so ba, in Allah ya so shi kadai, yan bidiya sai a ce to kaji in izala makiya manzo, an yi su'ul adabi wa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai criminal da suka yi wa manzon Allah su'ul adabi kamar da kuka fifita shehunan ku akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuka fifita salatin ku akan Qur'anin da annabi ya zo da shi daga wajen Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mana kasheri kamin ya bar duniya, yace la tadaruni kama adaratin nasara al-masih ibn maryam, innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu. Yace kar ku zuga ni ku wuce gona da iri kamar yadda kiristoci suka yi wa annabi Isa. Ni ba kowa bane, bawan Allah ne. In kuna so ku burge ni ku ce mun bawan Allah. Allah ya nuna duniya girman Allah. Amma yanzu kawai sai wani ya zo da carbinsa kamar hanjin akuya, magiya manzo, to ya kaji taimakon ma ba za a nema wajen annabi ba. To sai ka gyara suratul Fatiha, ka saukar da taka. A suratul Fatiha mai Allah ya ce? Iyyaka na'budu. Nan ma an kaddamar ya Allah kai kadai, banda kai ba wanda zamu nemi taimako a wajen shi. Kenan banda Allah akwai wanda aka yi daka nemi taimako a wajen shi? Anan ana magana taimako akan abin da banda Allah ba wanda yake. Ba a nema wajen kowa, ba a nema wajen annabawa, ba a nema wajen waliyai, ba a nema wajen siddiƙai, ba a nema wajen kowa, sai wa? Sai Allah madaukakin sarki. Su aqidar su muridi dole ya da duk ma abin da ya samu a rayuwarsa albarkacin shehu ne. Ku je ku karanta Rimahu na Umarul Futi, babin muridi wanda ya yi wusuli. Ba za ka yi wusuli ba sai kai muridi ka yadda in ka samu arzikin shehu, ruwan sama a gonarka shehu, shehu aure shehu, ka samu ɗa shehu, lafiya shehu, duk abin da ka samu a duniya albarkar shehu ka samu. Suka ce da shehu zai zauna a kan juji, muridi yana masallaci, to jujin shine masallaci inda shehu yake zaune, ba masallacin ba inda muridi yake. Suka ce dole muridi ka zama a gaban shehu kaman gawa gaban mai wanke ta, yadda gawa koya za a juya ta ba za ta yi resisting ba, dole ka zama kaman shehu, duk yadda ya juya ka haka za ka juyu. Yana nan a rubuce, a je a duba, in ba gani ba a kama ni a kai ni kotu in nuna. Suka ce da shehu zai aiki muridi a kira sallah, muridi kar ka tsaya kai sallah, ka tafi aikan shehu. A wajen su aikan shehu ya fi sallah. Amma za ka sace Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi dan kin addini ya ce siyasa ta fi sallah. Wannan a rubuce suka ce idan an kira sallah shehu ya aiki muridi kada ya tafi sallah, ya tafi aikan shehu. Da Allah kenan da wanda ya rubuta ya faɗi wannan magana da Gumi wa fi dama dama. Suka ce da tafiya za ta haɗa shehu da muridi, to muridi karka yadda ka wuce gaban shehu, ka tsaya daga baya. Suka ce amma sai dai hanya tana da ramuka, idan hanya akwai ramuka kuma da daddare ne ba fitila. A rubuce ba.